Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 63. Ku yafe min, ku yafe min dan Allah. Na tsane ku akan ba ku aikata min komai ba. Na cutar da rayuwarku. Na hana yara na zumunci da ku don ba na ƙaunar ku. Ku yafe min, Husaini ka yafe min. Aminatu, Has. Ya kasa ci gaba saboda kuka. Husaini kawai ya miƙe ya bar falon. Baffa ya nasiha mai ratsa jiki game da nuna ladan da ke tattare da wanda ya haƙuri. Nan Dada ta yafe masa, ta ce komai ya wuce. Haka nan shi ma Alhassan. Wannan abu ya yi wa kawu da iyalinsa daɗi. Ita ma Hajja Fatima ta nemi gafarar Dada na yadda ta dinga wulaƙanta ta, ita mai miji daɗi. Dada na murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce babu komai, ya wuce. Haka dai aka yi ta neman yafiyar juna. Tayar sai sata kallon Hafsa yake. Ita kuwa gaba ɗaya kunyarsa take ji. A gefe guda tausayi da ƙaunar ɗan uwanta Hussein ya ƙara mamaye ta. Wato dai shi ya san dalilinsa na tsanar kawu. Ashe mugun abu ya ƙulla masa har haka. Ramlat da bata san hawa ba bata san sauka ba, ta ga mutum ya faɗo falon. Kallo ɗaya ta yi mishi ta gane ba lafiya. Ya zube akan kujera ya rintsa idanu. Abinka da farar fata, fuskarsa ta gama komawa jawur da ita. Ta shiga ambatan Allah a ƙasa ranta. Miƙewa ta ta zauna a gefensa. Bata ce komai ba, amma ta kamo tafin hannunsa ɗaya tana murza a hankali. A ranta addu'o'i kawai take karanto masa. A hankali kuma ya shiga sauƙi ajiyar zuciya. Ya buɗe jajayen idanunsa ya dube ta. Sai da ta ji gabanta ya faɗi. Gaba ɗaya sai ta tsinci kanta cikin damuwa mai tsanani. Lafiya haske na. Gyara zama yi. Bai ɓoye mata duk abin da ke faruwa ba. Sai kawai ta shiga hawaye tana mamaki da tsoron lamarin mutum. Idan naka yi maka haka, ina hujjar da zaka jawo shin wani dan yayi maka? Sai kuma ta fahimci kuskurenta. Hawayen ba zai ƙara Hussein komai ba, ba ce ya ƙara girman laifin da kawu ya mishi har ya kasa yafe masa. Da haka ta yi azama share su. Ba ta kai ga magana ba sai ga Alhassan ya yi sallama ya shigo. Dada na biye a bayansa. Ta miƙe da sauri tana masa sannu da zuwa. Allah ya taimaka ma tun fitarsa ta suturta jikinta sakamakon shanya da ta kwaso ta bayan gidan gurin shukoki. Ta gaida su Dada, Dada ta amsa fuskarta a ɗan sake. Sai dai ita ma fuskarta ta kamar ta Hussein. Ta yi ja, ko kakan ko ba a faɗa ba ta san sun shashi, balle Alhassan. Za ta shige ɗaki Dada ta hana ta, ta ba ta umarnin zama. Shiru ya ɗan biyo baya. A hankali kuma Dada ta shiga yi wa Hussein nasiha. Sosai take yi mai ratsa jiki, tana kawo mishi misalai na irin haƙurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da ‘'yan uwansa da ma sauran mutane. Ka yi haƙuri ɗana, ka yafe mishi. Idan baka yafe ba da me zai ƙare ka? Me kake nema a duniya yanzu da Ubangiji bai maka ba? Babu shi. Ka sa a ranka babu yadda ka iya. Haka Allah ya so ya jarabce ka kuma ya jarabce ka. Idan har na isa da kai, kuma har zuciyarka kana jin zaka iya yafewar, dan Allah mu je ka faɗi da bakinka ka yafe masa. Hussein wanda gaba ɗaya jikinsa ya la'asar, ba shi da sauran kataɓus. Ya miƙe kawai suka fita tare da Dada zuwa sashenta. Ta ba Ramlatu umarnin ta biyo ta. Hijab kawai ta sa ta bi bayansu. Kawu ya yi murna sake ganin Hussein. Da kansa ya miƙe jiki na rawa ya ƙarasa gare shi ya riƙe hannunsa. Sai kawai ya soma ƙoƙarin durƙusa yana kuka. Da sauri Hussein ya riƙe hannunsa ya ɗago shi tsaye. Ya wuce kawu, na yafe maka, a bar zancen haka. Ba wanda kalaman Hussein bai wa daɗi ba. Ramla ta gaishe su, ita ma dai gafara ta kawun ya nema, take kuma ta ce ba komai ya wuce. Nan fa gida ya yi daɗi, amma Hussein bai wani sake sosai ba. Sai da aka yi magariba kafin suka hau suka wuce. Baffa Sirajo ya ce lalle gobe duka a haɗa a babban gida, yana neman kowa da kowa. Ya ba da umarnin a sanarwa wanda baya nan, na nesa kuma a rabu da su. Da wannan komai ya wuce. Washe gari kuwa misalin ƙarfe 2, Baffa Sirajo ya haɗa taron da kowa na zuri'a Gidaɗo da ke Adamawa ya hallara. Bayan addu'a da doguwar nasiha, ya ba kawu damar neman afuwa ‘yan uwansa. Nan kawu ya ba kowa haƙuri da kuma ɗauka alƙawarin ba zai ƙara aikata ko makamancin hakan ba. Kowa ya ji daɗin hakan. Ƙarshe kuma ya nemi alfarma a haɗa auren Tahir da Hafsa. Nan take Dada ta ce ita ba ta da ja. Hussein zai yi magana ta harare shi sai kawai ya yi murmushi. Cewa zan yi an bayar. Magana ta ba kowa dariya. Baffa Sirajo ya mishi da kuwa. Ai ba kai ke da alhakin bayarwan ba. Bai ce ufan ba. Hafsa kuwa ai kamar an mata albishir da gidan aljanna.
Bayan watanni 5. Amarya Ramla ta ƙara kyau, ta yi ƙiba, sai dai ba irin mai munin nan ba. Sanye take cikin doguwar riga na leshi lemon green, an mata ɗinkin bubu. Ta fito daga motar, yayin da Hafsa da Rashida suka yi gaban niki-niki da kaya. Ita kuwa tare suka jera da Kausar, riƙe da wasu ledojin. Dawowarsu kenan daga kasuwa. Zuwa lokacin sun yi nisa da shirye-shiryen bikin Hafsa, har ma da Rashida, wacce za ta auri ɗan barista Hansatu, babbar yaya suka kawo Madubu, wato Mujahid. Dan da suka rubuta jarabawa ƙarshe, kasancewa tare suke tafiya da Hafsa a karatu. Sai Rashida ta tubure ta ƙi zaman Kano, ta da Adama wajen Adda ta yi zamanta. Wannan abu ya yi wa Adda daɗi, wai yau ta buɗe ido ta ga jinin kawo Madubu a gidanta kuma da sa ran mahaifin. Sai ta ji ina ma ɗan uwanta baban su Hussein na raye, ya ga ranar da ya dinga ce mata za ta zo insha Allah. Ashe kuwa tana tafe. Hamida babbar 'yar dada wacce aure lula da ita har Saudiya. Ta jima rabanta da ƙasa, don ko Ramla tsakaninsa sai dai ta waya ko kuma idan ta kira Hussein video call su gaisa. Ta dube su da kula tana ba 'yar ƙaramar 'yarta mama. Sannun ku da zuwa, kun sha wunin kasuwa. Suka yi murmushi lokacin da kowa ke ƙoƙarin zama. Wash Allah, faɗin Hafsa tana mai kwantar da kai a jikin dada. Ture ta dadar tai. To raguwa, ni da Allah matsa ki bani guri. Gwara ma ki tattara ki bar gidan ko na huta. A'a fa dada, ina hutu ba kya ganin auta. Faɗa dai kike yi, cewar Adda Zara, mai biyu Hamida. Ita a Legas take da zama. Haka yi dariya, sannan aka shiga buɗe kayan ana ganin siyayya da suka yi na abin da ya saura na tarkacen kayan girki, har ma da sauran kayan kicin da ba a siya ba. Sosai an yaba da kayan. Sai da suka ci abinci kafin Ramla ta koma sashenta. Wanka kawai ta yi don wani irin zafi take ji. Ta sa ƙananan kayan riga da siket marasa nauyi kafin ta faɗa kicin. Lissafi ta shiga yi a ƙasa ranta. Bai fi saura kwana 6 su Rafi'a su zo ba saboda biki. Ta ƙagu ta ga yaranta da kuma Aisha da bebinsu. Ta shafi cikinta kaɗan tana murmushi. Tana burin Allah ya ba ta haihuwa ko don ta ga irin farin cikin Hussein, wanda yanzu ba shi da wani zance sai na bebi bebi. Haka dai Ramla tana ta aikace aikacenta tana tunane tunani, sai da ta yi nisa sai ga Kausar ta shigo. Ita ma dai cikin ne da ita na wata 3. Sallama ta mata akan za ta tafi, har ƙofa ta yi mata rakiya. Kai, ki koma haka, ga mijinki can ya baro sashen dada. Idan ya ga kin fito haka ni zai ɗora laifi. Ramla ta yi dariya, sai yanzu ta tana da irin suturar da ke jikinta. Ko ba komai daga rigar jikinta mai hannun vest, har siket ɗin da yake dogo amma kamar roba duk sun matse ta. To maman twins, Allah ya sauke ki lafiya. A gaida min da Fatina sosai. Twins dai yana jikinki madan, amma ba ni ba. Ki bar yi min wannan fatan. Fati kuma za ta ji sosai. Ramla abin ya bata dariya, tana mamakin yadda Kausar ke gudun twins. Ita kam da a ce za ta samu, tana son abinta. A nan dai suka rabu, ta koma kan aikinta. Ba jima agogon ya shigo, ganin tana kicin sai kawai nufi ɓangaren sa ya watsa ruwa. Do tana ji. Allah ya taimaka dama girkin ƙarashe ne, dan ta dafa markaɗe, kuma ta yi tafashen kaza tun kafin su wuce kasuwa. Wannan ya sa kawai miyar ta haɗa, ta kuma dafa kuskus da ya sha kar zakoran wake. Komai ta haɗa a gaggauce, ta kawo falon ta jera akan leda cin abinci. Ƙamshinsa ne soma dukan ƙofofin hancinta. Ta ɗago kai ta kalle shi. Wando ne mai jikin kwatin ya sa, sai farar t-shirt mai gajeren hannu. Koyaushe Hussein ƙara kyau yake a idanunta. Kullum ƙuruciyarsa take gani. Har kullum idan zai fita daga gidan, hakanan sai ta ji wani irin kishi ya kama ta. A kwanakin baya sai da ta kwashi takaici, sadda wata Mina ta matsa mishi da kira. Hankalinta bai kwanta ba sai da ya tabbatar mata da babu komai a tsakaninsu. Ƙarshe ma ya rufe Minar ta yadda babu dama da za ta iya kiransa. Da wannan ya samu hankalinta ya kwanta. Har ya ƙaraso ta shagala bata lura ba, sai da ya kai hannu ya shafi mafi soyuwa a wajensa. Ta dawo hayyacinta ta sauke ajiyar zuciya lokaci guda, ta ɗan harare shi da wasa gami da murguɗa baki. Ya shafi leɓenta da yatsa yana murmushi. Ni kike wa haka? Tunanin me kike? Ba komai. Ya matso da ita jikinsa ya kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Ko? Faɗa min gaskiya malama. Ta limshe idanu tana shakar ƙamshinsa mai sa ta nutsuwa. Da gaske fa ba komai. Tunaninka kawai nake. Ya sumbaci kanta yana murmushi. Mhm. Faɗa min. Me kike tunani? Alhalin ni ɗin naki ne. Ta yi wani tattausan murmushi. A hankali ta ɗago kai har hancinta na guga sajensa. Suka dubi juna, ya ja karan hancin nata. Ko ba haka ba? Haka ne. To kin gani? Me zai dame ki? Ta jinjina kai kawai tana murmushi. Nan kuma ta zuba mishi abinci.
Ko da ta ce ta ci, bai matsa mata kan lalle sai ta ci ba. Haka dai a kwanakin nan kusan kullum sai sun fita siyayya. Sai da suka jera kwanaki 3 kafin Hussein ya murtuke ya ce abin ya ishe shi. A gaban Dada aka yi. Suna zaune ne sai ga wata walida cikin shiri ta dubi Ramla. Adda Amal, mu je ko? Ya haɗe fuska. Ita kuwa Ramla da ido ta nuna mata alamar Hussein bai yadda ba. Walida ta dube shi baki a sake, sai dai tuni ta haɗiye abin da ta yi niyyar faɗi dalilin kallon da ya mata. Dada ta yi dariya. To kai Hussein banda abinka, ai fitar tasu ce, ɗinkinsu za su kai. Kai haƙuri su je a auna su. Ya miƙe zaune. A'a, bari na auna ta sai Walida ta kai wa tela. Ba shi kenan ba? Kunya ta kama Dada. Bata ƙara cewa uffam ba, ta miƙe ta yi ɗaki. Hussein dama ba yau ya saba ɓaramɓara masa ba. Ramla ma ji ta yi kamar ta nutse a ƙasa, bakinta ya kasa magana. Walida da ke dariya ciki ciki ta dube shi kawai, yayin da Hamida ta yi dariyarta sosai a fili, don kusan sa'anni suke da ‘yan biyun. Sai da ma ta faɗo duniya da watanni 2 aka haife su. Me na ce ne? Ya furta yana neman ba'asi, ganin Dada ta miƙe ta yi ɗaki. Su kuwa na falon suna ta dariya. Au, baka san me kace ba kenan? To ai da wuri ta baka, idan ka gama auna matar taka sai ta dawo. Ya taɓe baki yana yamutsa fuska. To me a ciki? Dada dai ta so jin kunyarta ne kawai. Idan muka haifa mata jikoki ta daina. Tashi ita kuma wannan ta ɗauko abin awo. Ramla ta mishi wani irin kallo kamar ta yi kuka, ya yi murmushi ya girgiza kai, dan ya ji kallon a dukkanin wata gaba ta jikin shi. Miƙewa yana mata duban za mu haɗu da ke, kafin ya musu sallama ya fice wurin aiki. Lokacin 10 da 'yan mintuna. Da gaske dai mijinki bai bari ba. Ai shi kenan, bari kawai a ɗauko rigar da za ta yi miki sai a kai a amfani da ita. Walida ta faɗi tana murmushi. Kafin Ramla ta ce wani abu, sai ga kiransa. Ta ɗaga da sallama. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma kallon da aka yi min yanzu idan na dawo zan zauna a yi min so 100. Kuna iya tafiya, Allah ya tsare. Drive carefully. Daga haka ya katse kiran bai jira cewar ta ba. Ganin yadda take zabga murmushi ya sa Hamida kallanta. Ya barki kenan ko? Ta gyaɗa kai. Suka yi dariya. Miƙewa ta koma ɓangarenta. Mayafi kawai ta ɗauko sai jaka da makullin mota ta rufo ko ina. Ko da ta dawo, da tana zaune ta dawo falon. Salama suka yi mata suka wuce. Wani tsadaddan leshi ne da ya haura 20,000. Iyakarsu ne kawai iyalan Dada, surukai da kuma 'ya'ya. Ranar dinner party za su saka. Sai atamfa da za a sa ranar wuni gaba ɗaya dangi. Sai kuwa wata shadda da Ramlatin za ta sanya ranar ɗaurin aure. Ana gobe za a sa amare a lalle ne 'yan Kano suka iso. Dama iyalan kawo Maduba tun ana saura kwana 3 suka dira. Ramla ta rasa inda za ta sa Sarafi adon murna ga yaranta. Afan ya zama babban mutum. Ba kuka sai ma yawan sunkuyar da kai, wai shi a dole mai kunya. Yaran sun yi wata irin ƙiba da kyau ga murjewa. Ta ɗauki bebin Aisha, kyakkyawa da ita. Sunan mahaifiyar Hisham ta ce, suna kiranta da Afnan. Kyau kam wane iyayenta. Ke kina ta cewa wasu sun yi kyau, kina kallon kanki ko a madubi Ramla? Lallai auren nan ya karɓe ki, tabarakallah. Maman Twins ke magana tana kallon ta sosai. Nan fa sauran suka shiga tofa albarkacin bakin su. Ba wacce zuwan ta ya bata mamaki sai Bilkisu. Dan ita Hunaina bata zo ba saboda laulayin ciki na biyu da take yi. Bata jima da haihuwar ɗanta ba. Kafin ta kai ga yin wani tsarin iyali sai ga ciki. Bilkisu ko wata 3 kenan da dawowar ta gidan Muniru. Nan ma sai da ta sha baƙar wuya a rayuwar gidansu. Ta kuma gano ba ta da wata rayuwar da ta fita gidan mijinta daɗi. Wannan ya sa da kyar da siɗin goshi ta lallaɓa Munir har ya sauko ya maida ta. Tun komawarta, musamman ganin su Yasmin babu wata alamar wahala a tattare da su, sai ta yi sanyi, ta kuma karɓi Hunaina hannu biyu suka zauna lafiya. Sosai Hussein yake jan yaran a jiki, wani irin so da ƙaunarsu yake ji na musamman a ƙasar ransa, har yake jin ina ma daga jikinsa suka fito. Ya yi amanna san da yake musu ko mahaifinsa sai haka. Ramla kuwa banda murmushi babu abin da take. Ganinsu tare na ƙara mata annashuwa. A ranar dai da kansa ya ce ta kwana tare da yaran, ya tabbatar ta yi kewansu. Washe gari aka shiga cikin biki, komai ya tafi cike da tsari. Ranar babu batun anko don kowa kayansa ya sa. A rana ta biyu ne suka gudanar da yini na rana wanda kowacensu ta sha ankon atamfa har su Aisha mutanen Kano. Don tun kafin su zo, Ramla ta aika musu hoton ankon suka ɗinka. Tun soma sabgar bikin ba ta da wani lokacin kanta balle kuma na Hussein. Hira ta ragu sosai a tsakaninsu, sai dai ta kai mishi abinci, zaman da za ta yi a wurinsa bai fi na mintoci ba. Wannan abu ya kai Hussein bango, gaba ɗaya ma sai dai na bari su haɗu.
Da daddare idan ta leƙo ya rufe ƙofa gam. Da safe kuwa duk irin sammakonta ya fice daga gidan. Waya kam ko ta kira bai ɗagawa. Text na duniya baya kula ta. Sami ya kase mata uzurin tana da baƙi kuma suna hidimar biki. Wannan damuwa ta sa a ranta, shi yasa ko ranar da ta kama na dinner party kasa wani kataɓus tai. Tana zaune tana ganin kowa na shiryawa. Maganar duniya su Zulaiha da su Kausar sun mata akan ta tashi ta shirya, amma ta ce sam ta fasa.
Adda Amal, kina cewa ba za ki je ba. To ga Hamma Hussein can ya ci uban kwalliya ya fita. Kuma wallahi idanun 'yan matan nan kamar ya tsiyaye tsabar kallonsa.
Jan abin da Falmata ‘yar uwar su Hussein ta Maiduguri ta faɗi, a ya sai Ramla ta miƙe tsaye ranta na sosuwa. Na aka kwashe da dariya har ita ma tana murmusawa.
Kishi kumallon mata, ki zauna dai kar ki je, wallahi sai dai ki ji ana wani labarin.
Ita dai Ramla bata biyo zancen Sarafi'a ba, ta shiga ban ɗaki bayan ta rage kayan jikinta. Tana ji suna ta mata dariya. Wanka ta ƙara yi, duk da rabin hankalinta na ga tunanin Hussein. Abinka da zuciya, sai nan da nan ta ji ita ma ya mata laifi. Ta ji ya bata haushi sosai. Kwafa tai tana ƙara cuɗa sabulu a jikinta. Haiko ta ci alwashin ita ma ko kallo bai ishe ta ba a wurin. Ta fito ta shirya, da yawansu sun fice har su Rafi'a da Maman Twins. Aisha da Falmata da kuma Asma'u da ‘yar Hajja Fatima, uwar gidan Madubo, sai wata Hannatu ita kuma daga Maiduguri. Su ne kaɗai suka yi zaman jiran Ramlatu don su wuce a motarta. Leshinta da suka yi anko mai kalan milk da adon golden brown ya masifa zama a jikinta. Gashi ya sha adon stones. Falmata ta yi mata makeup daidai misali. Kasancewa kwalliyar zamani mai kama da aljanu bai damu Ramla ba, don ba irinsa ta fiye yi ba. Sai ta fito ta yi wani irin azababban kyau. Dama su Rafi'a da suka ga fatan nan tada ta sauya, ta ƙara yin kyau da sulɓi, yasa suka dinga yi mata zargin mai ciki. Ita kanta sauyawa tana bata mamaki.
Wallahi na faɗa miki wani abu, ni dai biki taɓa kyau irin na yau ba. Ko bikinki albarka.
Aisha ke magana tana dariya. Hararar ta Ramla tai ta jaguntun tsaki. Bata ce komai ba. Duk wannan abin da ta yi, dana Hussein tarko take sanyi, yanda zai dana sanin wannan fushin da ya ɗauka da ita. Har tunani take kowa ya ɗauka a gaban motarsa suka tafi? Nan faranta ya ƙara sosuwa. Ta miƙe ta yafa mayafinta golden, ta ɗauki purse ɗinta mai ƙyalli, ita ma golden. Turare mai sanyin ƙamshi ta fesa kafin ta zura takalmanta da ya kasance mahaɗin purse ɗin. Ta ɗauki makullin motarta. Kuɗin liƙi kam dama ta sun tsufa a cikin jakarta. Don tun safe suka ba da aka yi musu canji, kowace ta adana abinta. Waje, ta ba su umarni. Duk suka fito aka rufe ko ina na gidan. Su Umi na sashen dare da yara, ana ta wasa. Da yanzu ba su fiye kewar uwarsu sosai ba, balle su liƙe mata. Tana tuƙi amma fuskarta babu wata walwala a zo a gani, musamman da ta ga ba motar Hussein a farfajiyar gidan. Aisha ta karance ta tsaf, ta san kishi kawai ke cin ‘yar uwar tata. Da haka ta bar janta da hira, ta mai da akalar hira ga Falmata da ke zaune a baya. Haka har suka isa ƙayataccen ɗakin taron na Farhas Event Center. Farfajiyar wurin sai ɗaiɗaikun jama'a. Sai da du suka fita, sannan ta bi bayansu. Aisha ko jiranta bata tsaya yi ba, don ba ta son a huce a kanta. Tana takunan mai girgiza zuciyar masoyinta kuma mijinta, wanda ya zama normal tafiyarta. Haka ta ƙarasa ta shiga ciki. Wuri fa ya cika, gaba ɗaya kowa na zaune ana kallon MC, wanda ya fiddo amare da angwaye a tsakiya yana ba su umarnin zama akan wata kujera a tsakiyar wurin. Wannan ya sa hankalin da dama suna kansu ne, ana ta dariya ana nishaɗantuwa. Sun haɗa ido, amma ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Wani irin tururi kanta ke yi, ganin wata kyakkyawar budurwa a gefensa zaune. Shi kuwa Alhassan madan ɗinsa ce a gefensa, sun ba MC hankulansu. Takaici yasa kawai ta ja kujera ta zauna ba tare da ta ƙarasa wurin Sarafi'a ba. Sai ma bayan ta zauna ta ɗago kai ta ga ashe 'yan matan gidan kakannin su Hussein ɗin ne.
Kai Adda Amal, you look so beautiful wallahi.
Ta dubi mai magana, Tima ta yi murmushi da bai kai zuci ba. Thank you, kuma kun yi kyau. Daga haka ta maida hankali ta fiddo wayarta da ke faman vibrating. Ganin lambar Hussein sai kawai ta maida ta cikin jaka. Tana ɗago kai kuwa ta hango su Kausar suna ɗaga mata hannu alamun ta ƙaraso. Hannu kawai ta ɗaga musu shaida inda take ma ya ishe ta. Sai da aka kira dangin ango Tahir dan su leƙi, sannan ta miƙe suka ɗunguma har da su Tima. A hanya suka haɗe da su Rafi'a aka shiga fili. Maman Twins na rantsuwa a farko bata gane ta ba. Suna liƙin ne maza suka taso su ma da nufin zazzage nasa aljihun. Tana ɗaga hannu don soma ya kai hannu kan nata. Jiyowa ta har fuskarsa na haɗuwa, numfashinsa ya gaure wuri ɗaya. A hankali ya zare kuɗin a hannunta ya shiga liƙa kaf akan amarya da ango.
Ta juya za ta wuce, ya riƙe hannunta gam suka fita tare. Maimakon su koma mazaunin, sai kawai yayi waje da ita har wurin motarsa. Ta bincike hannunta, tuni idanunta suka cicciko da ƙwalla.
Ka ƙyale ni.
Hussein ya tsaya kawai da hannunsa a ƙirji yana ƙare mata kallo. Ta yi mishi irin kyan nan da baki ba zai iya faɗi ba. Tsananin kewarta da son kasancewa da ita ne ke cin zuciyarsa. Da izinin wa kika zo nan? Ta tsuke baki, ya kuwa bi shi da kallo yana cije leɓe.
Ka riga ka san da fita ai.
Ta faɗi cike da dakiya. Bai ce ufan ba, ya juya ya amfani da mukullin motarsa ya buɗe. Hannunta ya kama ya zagaya da ita ya buɗe motar da nufin ya sa ta a ciki. Ta dube shi da zumar magana. Sai dai yanayin ɗaurewarsa ya kaɗa hanjinta. Ba shiri ta haɗiye abin da take shirin faɗi, ta shiga a fusace tana huci. Sai da ya zagaya ya zauna sannan ta dube shi. Mota ta fa. Bai ce ufan ba, ya yi riba suka fice. Ranta ya ƙara zafi, gashi nan ko hoto basi da amaran ba, balle kuma 'yan anko.
Amma ka san ba kai ka kawo ni ba ko?
Idan mota ta bata amsa, to Hussein ma ya bata. Wayar ta ce ta fara ringin. Ta ciro kafin ta duba ta ga kowaye ya karɓe. Ba ta san me aka ce ba, kamar yadda ba ta san wace ce ba. Muna tare. Daga haka ya katse kiran ya jefa wayar aljihun gaban riga. Ramla dai sai hawayen takaici. Bata bar hasko waccan budurwar ba, kamar yadda take jin zafin raba ta da wurin da aka yi.
Husaini kenan. Zuma, ga zafi ga zaƙi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.